To na ji duk wannan abu, amma matsala ce wadda ta shafe ni, ni da iyalaina. Ke me ruwanki a ciki?
A kullum idan ƙawayenta suka zo gidan nan, kullum taɗin da take musu kenan, ba ta damuwa da ina nan ko ba na nan.
To me kike nufi?
Damuwar da ta tafi ƙarfina babu yadda na iya da ita. Amma wannan damuwa ce da duk wata ƴa mace da ta ansa sunanta ƴa mace za ta iya magance maka. In har ka amince, a shirye nake da in share maka hawaye a wannan dare.
Me kike nufi?
Ka kwantar da hankalinka. Duk yara sun yi bacci. Anti ta yi alƙawarin ba za ta buɗe maka ƙofa ba har sai gari ya waye. Domin na ji suna yin magana ɗazu da Hajiya Rabi a waya. Idan kana buƙatar agaji na, ka same ni a ɗaki.
To na ji duk abin da ya faru. Wannan abu ƙaddara ne wacce kuma na sani tana kan kowa. Ai dama ba wai mun zo duniya don mu rayu cikin jin daɗi mu mutu cikin jin daɗi ba ne. A ce yau babu wata cuta, babu wata jarrabawa. Inda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Baqarati, lallai za mu jarraba ku da wasu abubuwa na tsoro da yunwa da ɓata na dukiya da rashi na rayuka da kuma 'ya'yan itatuwa. Don haka ki tattara inaki inaki da 'ya'yanki ki koma gidan mijinki. Ina mai tabbatar miki ya fi miki hutu da kwanciyar hankali zamanki a gidansa. In ma mutuwa ce, ki mutu a can ya fi miki kwanciyar hankali da samun rahamar Ubangiji. Na yarda ki koma, in ma mutuwar kuka yi, ku nemi gafara a gurin Ubangiji akan duk abubuwan da ya faru a tsakaninku. Duk abin da kuka yi wa juna, ku nemi gafarar junanku kafin ku koma ga Allah. Ai kin ji abin da na faɗa ko? Ina so ki fahimci cewa a yanzu yadda kike tunanin kin yanki tiket na tafiya lahira, a yanzu ne za ki ƙara zage damtse wajen neman lada. Babu kuma inda za ki samu wannan lada da ya wuce ki je ki biyayya wa mijinki.
Babu yadda muka iya. Sai an samu akasi wajen shan wannan magani. Ba a sha shi akan ƙa'ida yadda ya dace ba. Shi ya sa mai garkuwar jikin shi har ciwon sa ya tsanani haka. In kika duba ke da kike shan maganin.
ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في أنفسكم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل ما تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Allah ya karɓa. Na wallahi ka ga ban ka maka da ruwa ba, na aika ya kawo min yaji. Shi ne ya kawo min, na ci to bara na zuba. Na san ba ka son yaji.
Amma wannan yaji ba zai faɗa ba.
Yajin kaɗan na zuba maka, ba zai faɗa, bai da faɗa. Malam, na je asibiti na ga jikin wannan bawan Allah. Kai, wannan mutumin ya cuce mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya cuce ni. Ina ita.
A'a, a'a. Kada ki dinga yanke hukunci akan abin da baki da ilimi a kansa. Wannan cuta da Allah ya jarabci wannan bawan Allah, sai Allah shi ya sa mata, ita ta sa mishi, wannan hukunci ne na Allah, amma mu ba za mu iya yanke hukunci akan wannan. Kin gane?
Malam, wannan cuta shi ya sa mata. Ta ba taɓa mata shaidan zina ba. Tun da na haife ta shi kanshi ma bai taɓa zarginta da zina ba, bare ka ce wai.
Ke dakata. Kada ki dinga kawo min zantuttuka irin waɗannan marasa ma'ana. Idan ita ba a yi shaide ta ta taɓa yin zina ba, shi waye kawo shaida a kansa akan ya taɓa yin zina? Waye ya taɓa kawo shi? Ke za ki iya ba da shaida? Kin san yadda ka'idar shaida take kuwa? A gaban shari'a ko a gaban Allah, kin san ka'idar shaida? To kada ki dinga furta irin abubuwan da baki da ilimi a kansu. Ina gargaɗin ki. Ina gargaɗin ki. Fatan mu su ne Allah ya ba su lafiya. Addu'a da za ki dinga yi kenan fa.
Wannan mutum ya cuce ni, Allah ya isa tsakanina da shi, ya cuce ni.
To yanzu Allah ya isa ne za ta miki magani? Ba na son irin wannan. A kullum ina miki nasiha, ya kamata ki dinga ɗaukar nasiha. Ban yadda ba. Ko mutum ne ya cutar da ke, ki bar shi da Allah, Allah zai saka miki. Amma fa in kin ɗauka, sai ki kama ruwa ne ci abinci.
Kai. Kai. Ina akwai cutuwa.
Gafaratu.